Wanda zai miƙe ake kira, ba su da suka tsaya za su kwana.
Tilas Gulama! Ko nasara ko shahada! Ku faɗa ku furta! Ko nasara ko shahada! Ko ta halba! Ko nasara ko shahada! Ko nasara ko shahada!
Dan Bichi! Mustapha! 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 Da riƙe ma a nan mu ɗauki full, in aka samu full sun ma fira za a yi mami sai na dai.
Zai wuya ba a nan za a rufe ba. Eh. Eh. To. To, ba matsala. Kada ki kira ni ina aiki. Yasa na gaya miki.
Wadan yaƙi, wadan yaƙi, akwai rigima, akwai rigima, a fafata, a gaishe su, a gaishe su, madan yaƙi, madan yaƙi, a ɗau caji, a ɗau caji, a harba, a tashe, Yahudawa, ƙaryar ku,
Kuma yana ga fito ke da ke da Hawwa da ina dan muce ke? Wace an turkayya? Saki kaɗan, amma kake nisa. Inye, inye. Akwai hakin ta.
Kinga Fatima, kin tambayar ta biya. Kinga Fatima, Fatima. Hotuna nake so ko ki wannan.
Ni zan yi.
Ina su kyau.
Eh, suka ƙin kyau kuma wallahi.
A shiga ciki.
Wai kana ɗauka har zan ba ka ɗauka. Kai hawa, me zai hana?
Mu je ciki haka nan Allah, shiga
Ga duk wanda ya san zai
Kinga ki tsaya cikin fili kake
kamata ya je a hukunta waɗanda suka kashe mutum sama da 1000 a kwana 3 ba tare da sun musu laifin komai ba. A hukunta waɗanda suka je suka sa man fetur suka ƙona mutane, suka sa man diesel suka
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu dama ta wannan ɗan tattaki ɗin da muka yi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa a mizanin Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki. Na farko abin da zan magana zai bai wuce magana guda uku ba. Na ɗaya shine zan yi magana ga 'yan uwa. 'Yan uwa, ya kamata a yi nazari. Wannan abin fa kare zama mana a banza aka yi mana. An kashe mutane sama da mutum 1000, dukkan 'yan uwanmu ne, mafi yawancin su duk mun san su, ba ma tare da su, ba ma tare da su. Sannan na biyu, 'ya'yan jagora Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki an kashe su. Sannan shi kansa Sayyid Ibrahim Zakzaki an taɓa lafiyarsa, an fa zubar da jininsa, an fa zubar da jininsa. Ya kamata 'yan uwa mu nazari akan waɗannan abubuwan. Bai kamata mu zauna muna bacci ko shiririta ba. Ya kamata mu mai da hankalinmu, kowannen mu ya kalla. Ni a wajena, kamar yadda nake faɗa, Zakzaki ya fi babana. Wannan shine a wajena nake faɗa, ban san sauran mutane ba. Amma irin wannan, inda a ce mahaifinka za a yi wa wannan irin wannan matakin da muke ɗauka, shi ya kamata mu ɗauka. Ya kamata mu nazarin wannan, ba sai na ce koma ba, kowa yana da kwakwalwarsa. Ya kamata mu nazari, ba irin matakin da za mu ɗauka kenan ba idan aka ce mahaifinmu aka yi wa irin waɗannan. Na biyu kenan, abu na biyu shine zan yi magana ga su azzalumai. Azzalumai su sani dukkan abubuwan da suke mana sama da shekara 40 ba wanda muka manta. Tun daga farkon shahidi da aka fi samu a wannan harka din, ina nan a rubuce, har ma wanda kuke yin su a cikin lunguna kuna gani ba a sani ba, an san su. To amma an kai lokacin da fa ya kamata ku saurara. Jiki fa bai fi jiki ba. Ku sani wallahi summa tallahi duk abin da wani ike iya yi muna iya yin sa. Amma abin da kuka ci sa'a shine muna da uba, muna da jagora Sayyid Ibrahim Zakzaki. Kun ci sa'a cewa muna bin umarninsa ne, muna bin umarninsa ne. Amma da haka razuba muke, wallahi da yanzu ƙasar nan ba haka take ba. To muna saurara daga gare shi, kamar inda ya faɗa ya ce ba mu yafe ba, wallahi ba mu yafe ba, ba mu manta ba, kuma wallahi ba mu manta ba, kuma za mu rama ko ba za a rama ba? To wallahi azzalumai ku sani ba wai kun ci banza ba ne, wannan bashi ne kuka ɗauka. Mun tawo ana ta tabali, wani yana cewa wai azzalumai su hukunta waɗanda suka yi. Ai wallahi ko su hukunta su ko kar su hukunta su, insha Allah mu za mu hukunta su. Su hukunta su ko kar su hukunta, mu za mu hukunta. Damar rayuwa ba ta da wani amfani wallahi. Tun muna yan samari muke harkar nan, mun ɗauka ba za mu kawo yanzu, ballantana yanzu. Abin da muke fata shine cewa ko dai ku yi abin da ya dace ko kuma mu za mu yi abin da ya dace. Wallahi sun matallahi ba za mu bari ba. Al'ummar, abu na uku shine sauran al'ummar gari su sani cewa lokacin da aka zo aka dirawa Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, aka yi duk abin da aka yi, sai suka dinga murna cewa an kashe maƙiyansu, an kashe musu fa maƙiya. Haka suka dinga ne har wasu na yin walima, an kashe maƙiyansu, an kashe 'yan Shi'a, an yi kaza, an yi, har suna ɗaukan cewa Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah shi ma babu shi. Har suka ta walima fa. To amma yanzu bayan an yi wannan shirun da suka yi shine ya jawo dukkan kashe-kashen da ake a ƙasar nan. Shirun fa da suka yi, da sun ce ba su yadda ba, da wannan kashe-kashen bai ci gaba ba. Amma da suka yi shiru suna ganin cewa abin ba matsala, sai gashi abin Dungwari, sai gashi a Katsina, sai ga a Nasara, sai gashi, sai ga, sai ga, sai ga, sai ga. Kai hasali ma ana yi a dajijjika ana cewa wai 'yan ta'adda ne suke yi. Amma a Tudun Biri waye fito da kansa yayi? Ba soja ne fito da kansa yayi ba? Kaga wanda A Zaria ɗin, wanda i a Zaria shine wanda yi a wasu garuruwan, ƙarshe kuma shine dai wanda yanzu ya zo Tudun Biri ya jefa bama-bamai ya kashe al'ummar musulmi. To abinda muke cewa, idan ba su motsa ba, sun fito sun ce ba su yarda ba, to wallahi wannan abin ba zai tsaya ba, za su ci gaba da yi ne, domin Amerika da Isra'ila su suke ba wa masu mulkin ƙasar nan umarni, kuma su shike cikawa. Ba damuwarsu 'yan ƙasar ba, abin da ya dame su shine su share musulmin da suke ƙasar nan. Ai lokacin Buhari, Allah ya tsine masa albarka, ai mataimakinsa Osinbajo a fili ya fito ce ƙasar nan al'umma ta yawa, ya kamata a rage ta. Ba ɓoye ya faɗa ba. To wannan abin da suke rage al'umma suke, amma duk waɗanda suke ragewa, ka fa duba ka gani fa cewa masu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah su ne fa ke shararwa, su fa ake kashewa. To muna kira ga sauran al'umma gaba ɗaya cewa mu haɗu, mu haɗa kanmu, mu tsaye da wannan al'amari. Mu kuma muna cewa muna nan akan shimfiɗa Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki, ba mu canza ba, ba za mu canza ba. Muna roƙon Allah ta'ala har gaban Annabi Allah ya tashe mu tare da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Lala a yi kabbarori guda uku masu ƙarfi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah. Labbaika ya Allahu, labbaika Rasulullahi, labbaika ya Dan Fodiyo, labbaika Imamu Khomeini, labbaika ya Khamenei, labbaika ya El-Zakzaki. Mun amsa kiran El-Zakzaki. Ba ma san kafirci, ba ma san zalunci, mu musulunci muke so, Alƙur'ani muke so, shari'ar Allah muke so. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad. Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah malam a Charu, Allah ya saka da alkhairi, ɗan uwa Allah ya saka da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya mai da kowa gida lafiya, ya tabbatar da mu ƙarƙashin jagorancin Sayyid Zakzaki Hafizahullah. Da yake.